بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 11 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 251 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabul Jana'iz, yau za mu tashi babi na 80, shine babu idza qala al-mushriku 'inda al-maut la ilaha illa Allah. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب إذا قال المشرك عند الموت لا إله إلا الله.
Na'am, ya ce babin idan wato mushriki ya ce yayin mutuwa ya ce la ilaha illallah. To Imam al-Bukhari bai kawo, bai bayyana hukunci ba, amma ya bayyana waƙi'a. To wadda wannan waƙi'a za ta iya ɗaukan kan cewar wato wannan waƙi'a za ta iya ɗaukan hususiya saboda baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma cewar bai ba da jawabi ba domin ya nuna cewa wannan mahalli ne na babu hukunci guda ɗaya, hukunci ne da yake buƙatan tafsili da kuma tunani a kai. Saboda ba idan lokacin da mutum ya zo mutuwa, inda har ya ga saukar mala'iku, to a lokacin nan ko ya tuba ko ya ce la ilaha illallah ba za ta amfani shi ba. Saboda faɗin Allah ta'ala, wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladina yamutuna wa hum kuffar. Babu tuba a wajen Allah ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka har sai da mutuwa ta halarto ma ɗayansu.
Sannan ya ce inni tubtul an, yanzu na tuba, ko kuma wanda suka mutu suna kafirai. Kamar yadda ya zo bayanin wannan kuma ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayin da rai ya kawo algargara, lokacin shine lokacin ganin zuwan mala'iku. Kamar yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Yayin da waɗansu sashen ayoyin Ubangijinka ya zo, to a imanin rai da da bata riga ta yi imani ba, ba zai amfane ta ba, ko kuma bata tsororta wani aiki na alkhairi ba. To wannan ayoyin shine ganin saukar mala'iku, domin Allah ya kamar yadda yake cewa a cikin suratul Furqan, yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Randa duk za su ga mala'iku babu bishara a wannan rana ga mushrikai, ga mujrimai masu aikata laifi. Domin yayin da mutum ya riga ya ga mala'iku, ai jarabawa ta ƙare. Dama an jarabta shi ne zai gaskata ko ba zai gaskata ba. To a lokacin da ya ga mala'iku dole ya gaskata. Saboda haka a lokacin nan imani ba zai amfane shi ba. To wannan shine tafsilin. To shi yasa Imam Bukhari yayi shiru bai faɗi hukunci ba, domin akwai wannan rarrabewa. Ma'ana idan lokacin mutuwa kafin mutum rai ya kai gargara ya ga saukar mala'iku, to in ya faɗi la ilaha illallah wannan za ta amfane shi. Amma bayan nan in dai har ya ga ayoyin fitar rai shine saukar mala'iku masu ɗaukan rai, to a lokacin nan ko ya ce ya yi imani ba zai amfane shi ba, kamar da ya faru ga Fir'auna, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Wa ana minal muslimin, haka na faɗa. Ya kuke samun shakka ne? Eh? Oho, to. To, ya ce wannan shine wato bayani akan unwanin babin, yadda Imam Bukhari ya wato ya bayyana unwanin babin, yana buƙatan wannan bayani. Na'am. Bismillah, arama.
قال حدثنا إسحاق.
Yace haddathana Ishaq, malamin sa kenan, Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, ɗaya daga cikin manyan malaman Bukhari, wanda shine ma ya ba ma Bukhari fikirar ya rubuta littafin, ya rubuta wannan littafin. Dan shine ya ce ma ɗalibansa, ina ma da za ku haɗa ingantattun hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai. Yace a lokacin nan tunanin rubuta aljami'u sahih ya ɗarsu a ransa. Shi Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya da wato akwai yana da mazhaba, saboda yana daga cikin manyan malamai na Khurasan, na'am, na Khurasan, yana da mazhaba, amma saboda rashin almajirai da suka hidimta ma mazhabar tasu sai ya zamanto bata wanzu ba. Amma in ana bayanin maganganun malamai da ake ce musu fuqaha'ul amsar, manyan malaman biranen musulunci, ana faɗa haddashi, ana faɗansa a cikin ra'ayi, ana faɗan ra'ayinsa, kamar yadda zaka gani a cikin Sunan Tirmidhi. Dan al'adar Imamu Tirmidhi in ya faɗi hadisi zai faɗi ya ce wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm, aiki akan wannan hadisin yake wajen waɗansu malamai ma'abuta ilimi, minhum, sai ya faɗe su. To yana yawan faɗan Ishaq in mazhabarsa ce. Kuma daga cikin almajiran Imamu Ahmad da suka tattara wato tambayoyin da aka yi akan matsaloli na fiqihu, akwai wanda ya tattara tambayoyin da ya yi ma Imam Ahmad da kuma shi Ishaq ibn Rahuya, al-Kausaj, Masail al-Kausaj, tambayoyin da ya ma Ishaq ibn Rahuya da Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihima. Kuma yana da littafi Musnad Ishaq ibn Rahuya, yana nan an buga shi a mujalladi 3, ta hakikin Dr. Abdul Quddus. Na'am. Ibn Mansur al-Kausaj. A waɗansu nusakh ɗin sun ce Ibn Mansur ne.
To amma Ibn Sayyidin, abin nan, Sibt ibn al-Ajami Burhanuddin, shi ya rinjayar da cewa Ishaq ibn Ibrahim ne, saboda wannan hadisin yana cikin Musnad ɗinsa. Na'am.
قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم.
Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, tattaɓa kunnan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Auf. Na'am.
قال حدثني أبي.
Yace mahaifina ya zanta mun, shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
نعم. عن صالح.
Salih shine Ibn Kaisan al-Ghifari, ɗaya daga cikin manyan almajiran Ibn Shihab az-Zuhri da suka rayu a Madina.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
قال أخبرني سعيد بن المسيب.
Yace Sa'id ibn al-Musayyib ya zan na karanta hadisi a wajensa.
عن أبيه.
Daga babansa shine al-Musayyib ibn Hazm.
نعم. أنه أخبره.
Al-Musayyib ibn Hazm, al-Musayyib ɗinnan an abihi ko an abihi.
نعم، عن أبيه أنه أخبره.
Na'am. Daga babansa, baban shi Sa'id ibn al-Musayyib shine al-Musayyib ibn Hazm. Yana daga cikin sahabbai da suka yi mubaya'a tahta shajara. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi mubaya'a lokacin Hudaybiya, kuma ba wanda ya yi riwayar hadisi daga wajensa sai shi ɗansa Sa'id ibn al-Musayyib. Amma malaman da suka rubuta as-siha, malaman hadisi, suka yadda da hadisinsa duk da ba wanda ya ruwaito, ba shi da almajiri sai Sa'id ibn al-Musayyib, saboda na farko matsayin shi Sa'id ibn al-Musayyib a wajen ilimi. Saboda haka shi kai kadai gayya ne, shi kadai, dan ana ce masa afdalut tabi'in wajen riwaya, shine yafi dukkan tabi'ai. Dan shi yasa ma malamai suke hujja da mursal ɗinsa saboda matsayinsa. Yana daga cikin manyan malamai bakwai na Madina waɗanda bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare su ake komawa wajen fatawa da abubuwan da suka shafi sanin hukunce-hukunce. To babansa kuwa Al-Musayyib ibn Hazn, kakansa shi ma sahabi ne, shi ma ya musulunta, Hazn. Dan shi ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, da ya ce su ya sunansa, ya ce Hazn, kunci. Sai ce bal anta Sahal, ya ce a'a, kai sauƙi ne, Sahal. Sai ya sa masa suna Sahal. Mun gani mu wannan sunan bai shahara ba a ranar mu, a rinka sa shi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa shi, sai yaro ya zama mai sauƙin ɗabi'a. To shi ma al'asaf shi sai ya ce a'a, shi ba zai canza sunan da mahaifinsa ya sa masa ba, ba zai canza sunan da mahaifinsa ya sa masa ba. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wannan kuncin bai gushe ba a cikinmu. Har gadansa suka ya tafi har cikin jikokinsa. Gashi Sa'id ya ce bai gushe ba, yana tare da mu. Wanda yake nuna suna yana tasiri a cikin halin mutum. Shi yasa yana daga cikin haƙƙin ɗa, kamar yadda malaman ahkamul maulud suka nuna, wato a zaɓen ma ɗa kyakkyawan suna, saboda sunan da ka sanya ma ɗanka zai tasiri a kansa. Sannan haka za a isar da ambatonsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi masa salati, a ce wane dan wane, da sunan da ka sa masa da shi za a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai zaka so a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan ɗanka wanda yake sunan titi a Masara? Ai zaka so ya zamanto suna mai ma'ana. Sannan ranar alkiyama haka za a kira mutane, kowa da sunansa da aka san shi da shi a duniya, haka za a kira shi. To za ka so a ce an kira ka da kyakkyawan suna. Na'am. To wannan dangane da baban shi Al-Musayyib kenan, kakan Sa'id ibn al-Musayyib. Na'am.
Shi Sa'id ibn Musayyib an ce yana wata addu'a, sayyib Allah man sayyaba walidi.
Wato shi Sa'id ibn al-Musayyib, ana rubuta, ana faɗan al-Musayyib ko al-Musayyab. Dukkan sauran Larabawa cewa suke ko ka ce al-Musayyib ko ka ce al-Musayyab. Al-Musayyib shine wanda yake ribatar mutane, al-Musayyab wanda aka ribace shi, ya zamanto wato kamamman yaƙi, shine al-Musayyab. To kaga in aka a kira mutum da sunan wanda aka kama shi a yaƙi, ai nau'i ne na ƙasƙanci. To shine yake mugunyar addu'a cewa duk wanda ya ce an kama mu, shi ma Allah ya sa a kama shi.
Saboda haka shi a wajensa wajhun wahid bil kasr ne, Musayyib ne, Musayyib ne. A baya bai yadda da Musayyab din ba, amma duk sauran Larabawa sun ce wannan suna ana iya faɗinsa Musayyib ko Musayyab. Gairu Sa'id, haka Ibn Sibt ibn al-Ajami haka ya faɗa, yace bil fathi wal kasr wa bil kasr in bil fathi wal kasr wa bil fathi inda ghairi ibnihi. Ghair Sa'id shi bil fathi, shi bai yadda da fataha ba, bai yadda da fataha ba. To kuma dan ka guji addu'ar irin wayannan bayan Allah, shi yasa malaman hadisi sun tafi yawanci in suna faɗa sun tafi a Musayyib bil kasri.
Na'am.
Na'am.
Annahu akhbarahu.
Cewa ya bashi labari.
Annahu lamma hadarat Aba Talib al-wafa.
Cewa yayin da mutuwa ta halarto ma Abu Talib, Abu Talib baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi saɓani a sunansa, amma ya shahara da alkunyarsa. Shi yasa ne ma waɗansu suke cewa sunansa shine alkunya. Amma akwai Talib ɗin, babban ɗansa shine Talib, da shi aka yi masa alkunya. Waɗansu sun ce sunansa Abdul Manaf, waɗansu kuma suka faɗi akasin haka. Bal waɗansu sai suka ce sunansa Imran. Sunansa Imran. Suka ce kuma shi ake nufi da cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. To ai ala Imrana ai ala Abi Talib. Ɗan Shi'a kenan, ɗan Rafida. To amma sai suka yi kallo da ido ɗaya, ido ɗaya ya gani, ido ɗaya bai gani ba. To ya za su yi da ifqalat imra'atu Imrana? Imra'atu Imrana, wannan ana nufin sun ce Imrana da ake nufi shine Abu Talib, matarsa fa da Allah ya ambata a cikin da Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani har aka samu Maryam ibnati Imran, uwar Maryam ce. A ba hawa ne, hawa ne, san zuciya ne. Wato shi san zuciya haka yake. In dai ba za ka sa littafin Allah ka tankwasa ra'ayinka ya bi littafin Allah ba, sai dai ka sa ra'ayinka ka tankwasa littafin Allah ya bi ra'ayinka, to sai ka ɓata. In dai za ka sa ra'ayinka a gaba sannan ka lankwaso ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bi ra'ayinka, to tabbas Allah zai batar da kai. Shine wanda annabi Sayyidina Ali yake faɗa, wa man ibtagal huda fi ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya nemi shiriya ba a cikin Alkur'ani ba, Allah zai batar da shi. To wanda duk zai sa ra'ayinsa a gaba ya ce zai janyo Alkur'ani ya don ya dace da ra'ayinsa, a ina ya nemi shiriyar? A Alkur'ani ya nema? Kaga ba Alkur'ani ya nema ba, don haka haƙƙi ne akan Allah ya batar da shi. To wannan shine masifar yan bid'a. Sun sanya ra'ayinsu da abin da suke so a gaba, suke so ko ta yaya su janyo ayoyi da hadisai su dace da ra'ayinsu. Ka duba dai irin wannan a wato kaucewa. Na'am.
Ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajensa, ya zo masa.
Fawajada indahu Aba Jahal ibn Hisham.
Sai ya samu a wajensa akwai Abu Jahal ibn Hisham, Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, fir'auna hadhihi al-umma. Fir'aunan wannan al'umma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi.
Wa Abdullah ibn Ubay bin Abi Umayyah ibn al-Mughira.
Da Abdullah ibn Abi Umayyah ibn al-Mughira, dan baffansa, shi kuma dan uwan Ummu Salama ne. Ummu Salama bintu Abi Umayya bintu al-Mughira al-Makhzumiyya, kuma mahaifiyarsa gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Atika ne, Atika bintu Abdul Muttalib. Amma ya musulunta shi. Shi Abu Jahal kamar yadda muka sani an kashe shi a yaƙin Badar, ya mutu kafiri. Shi ko Abdullahi ibn Abi Umayya ya musulunta lokacin Fatihu Makka tare da Abu Sufyan suka musulunta. Kuma cikin rahamar Allah a gare shi, yaƙin da aka yi a na Ta'if, a nan kibiya ta same shi ta cake shi, ya mutu shahidi, ya mutuwar shahada a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Qala Rasulullah.
To a lokacin shi Abdullahi shi ma ba musulmi ba ne, yana kafiri, tunda wannan a Makka ne. Na'am.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي طالب.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Talib, ya baffana,
يا عم، قل لا إله إلا الله.
Ce ne la ilaha illallah.
كلمة أشهد لك بها عند الله.
Kalma da zan yi maka shaida da ita a wajen Allah.
فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟
Sai Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya suka ce, ya kai Abu Talib, yanzu kai zaka kana neman wani addini ne ba addinin Abdul Muttalib ba? Wato kana kyamatar addinin Abdul Muttalib, wato a lokacin da ka zo mutuwa sannan zaka bar shi, ka bar addinin mahaifinka Abdul Muttalib.
فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe yana bijire wannan kalma gare shi ba.
ويعودان تلك المقالة.
Su kuma wa ya'udani bitilka, akwai ba.
نعم، بتلك المقالة.
Su kuma suna dawo masa da wannan magana tasu cewa yanzu zaka kyamaci addinin Annabi Abu, wato Abdul Muttalib.
حتى قال أبو طالب:
Har sai Abu Talib ya ce,
آخر ما كلمه
ƙarshen abin da ya gaya musu,
هو على ملة عبد المطلب.
shi yana kan addinin Abdul Muttalib.
وأبى أن يقول لا إله إلا الله.
Ya ƙi ya ce la ilaha illallah.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas na rantse da Allah,
أما والله لأستغفرن لك
zan nema maka gafara Allah matsawar ba a hana ni ba ga barin yi maka haka.
ما لم أنه عنه عنك. فأنزل الله تعالى فيه:
Sai Allah ya saukar akan shi Abu Talib kenan, ma kana lin-nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
ما كان للنبي الآية.
Sai ya daina masa istighfari. Wannan hadisi nassi ne akan abin da wato shi Imam Bukhari ya kulla akai, wanda yake na hukuncin cewa wanda ya ce la ilaha illallah rayin da mutuwa ta zo masa kafin ya kai gargara, kafin ya mutu ya faɗe ta, za a yi hukunci da musuluncinsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan maka hujja da ita a wajen Allah. Kenan wanda ya faɗa yana da hujja a wajen Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi hujja ga wanda ba shi da hujja a wajen Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga wannan shine shahidin wanda ya ce la ilaha illallah kafin Allah ya ɗauki ransa, kafin ya kai gargara, wannan ya musulunta. Kuma in ya ce la ilaha illallah, ma'ana wato faɗin la ilaha illallah kaɗai zai shigar da shi musulunci, domin faɗin la ilaha illallah ta ƙunshi gaskata Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan shine ya zo da la ilaha illallah.
نعم.
Saboda in ka ce la ilaha illallah ka gaskata annabcinsa, domin shine ya zo da ita. Amma shiga musulunci kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayar su ne ya ce atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kamar yadda aka kawo wannan balaraban da ya ce, wannan ba ƙauyen da ya ce ya ga wata, ana neman ana duban wata, sai aka kawo wani ba ƙauye ya ce ya ga wata, ya ce atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce na'am, ya shaida. Kuma kamar yadda aka ruwaito Abdullahi bin Salam lokacin da Yahudawa suke lokacin farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, ya ce bayan ya karɓi musulunci, a lokacin da zai karɓi musulunci ya yi kalmar shahada, don Yahudawa da suka ce wane ai ƙarya ake, ta ya za a yi a ce ya yi kalmar shahada, sai ya fito daga bayan hijabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ita ce kalmar da aka sani tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shiga musulunci da ita. Amma wanda suka yi inkarin ta wannan saboda su faranta mai kiristoci rai ne, saboda kiristoci ba abin da suka tsana irin wannan. A zo ana a kawo kirista a gaban al'umma ya kalmar shahada, ba sa son wannan al'amari. Shi yasa ta ƙarfi da yaji ma suke yi, kamar yadda suka yi a Abuja, aka tara musulmi aka laƙana musu kalmar shiga addinin Kirista, bayan ba su da wata kalma ta shiga addinin Kirista. Amma dan me? Saboda suna jin haushi su ga ana cikin sallah ko ana cikin karatu ko a hanya an tsayar da mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shine har waɗansu gurɓatattu suke Suke gani wai wannan ba wai duk wasan kwaikwayo ake yi. Allahu musta'an. To wannan hadisin kuma ya tabbatar mana da cewa Abu Talib bai musulunta ba, bai bar duniya musulmi ba. Saɓanin waɗanda suka ce a'a, Abu Talib ya musulunta, kamar yadda yake ra'ayin 'yan Shi'a. To akwai riwaya da Ibn Ishaq ya ruwaito a cikin Sahihul, a cikin Siratu Ibn Hisham, wanda ya ruwaito ta an rijali, daga waɗansu mutane wanda bai faɗe su ba, majhulun, cewa Abbas, Sayyidina Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce baka ji baffanka ba ya faɗi kalmar da kake so ya faɗa? Wai ya je ya kasa kunnensa a jikin a bakin Abu Talib, ya ji ya yi la ilaha illallah. Ya ce baka ji ya faɗa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwaya aka rawaito cewa ya ce lam asma, ban ji ba. To sai suke suna riko da ɗaya daga cikin abin da suke riko da shi kenan. To amma kaga inda haka ne, an ruwaito da riwaya sahihiya, Abbas ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ka amfana ma baffanka Abu Talib domin ya kasance yana baka kariya, yana taimaka maka? Ya ce eh, ya kasance a cikin wuta, saboda ceto na gare shi sai aka fito da shi ya zuwa ga Bahbah, wato wuta, wuri wanda yake wuta take kawo masa zuwa tafin kafarsa kadai. A wata riwayar cewar an masa takalmi na wuta amma kwakwalwarsa tana zabalbala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ya musulunta, Abbas zai tambayi Annabi sallallahu alaihi, zai gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, ya ce ka amfane shi, tunda tabbas in har ya musulunta ya tsira daga wuta. Amma sai ya ce ka amfane shi da wani abu na ceto da kai masa, shine ya gaya masa wannan. Wanda yake nuna wannan riwayar bata inganta ba, wannan shine abin da ya inganta. Kuma wato tsakanin yawanci mushkilan, wato abin da yake ya shafi ilimin gaibu, ba mu da hanyar saninsa sai abin da Allah ya faɗa da abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wajibi ne kuma mu gaskata Allah da manzansa. Duk yanda muka so a ce wani abu ya tabbata ga wani, to ba za mu yi abin da Allah Maɗaukakin sarki bai so ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Ba abin da kuke so ba ne, ba abin da ahlul kitab suke so ba ne, abin da Allah ya hukunta ne, abin da Allah ya hukunta ne. Saboda haka a cikin irin wannan ka ƙyale Allah da bawansa. Kuma wannan baya daga cikin shika-shikan imani. Sai dai duk wanda hadisi ya inganta a gare shi cewa wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to bai halatta ya ƙaryata ba. Idan ya ƙaryata ba tare da wani hujja ba, zai shiga cikin haɗari, zai shiga cikin haɗari. Sai dai ya ƙaryata akan cewa bai yarda da ingancinsa ba. Amma in ya yarda cewa haka ne, wannan hadisi ya inganta, to wajibi ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya faɗa. Wanda bai gaskata, wanda bai yarda ba, to idan bai yarda ba, in ma dai ya zamanto yayi ne bisa hujja. Ta yaya zai samu hujja ba bisa san rai ba? Shine yayi bincike ya ga kan cewa wannan hadisin bai faru ba. Ta yaya kuma zai samu wannan? Ta yaya zai samu wannan bayanin? Ba kawai ya ce ni ban yadda ba. Don wannan ƙaunin wato magana ce wadda yake ba tare bila burhan, ba tare da hujja ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya muna gani yadda yake faɗa, kul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Ba a magana ba tare da burhani ba, musamman abin da ya shafi janibin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba matsala ce ta san rai ba, ta abin da rai yake so ko abin da kake ganin shi ya kamata a ce Allah ya yi ko shi ya wajaba a ce Allah ya yi. Wannan yana daga cikin wucewa gaban Allah da manzansa. Kuma Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Saboda haka wannan mu muna gaskatawa da abin da ya zo da ingantaccen riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Alƙur'ani ya nuna haka.
Domin kamar yadda ya zo a cikin tafsirin a faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, cewa wannan ayar ita ma ta sauka ne akan rashin musuluntar Abu Talib. Wa illa Abu Talib ai ya san gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kamar yadda ya zo a cikin riwaya ya ce ba wani abu ne ya hana shi karɓan addinin musulunci ba, sai dan saboda a matsayinsa na jagora na gidan Hashimawa, gidan Hashimiyun, Banu Hashim, a ce kuma shine zai fita daga abin da mutanensa na Quraysh suke cewa, kuma ya saba abin da mutanen Quraysh suke cewa shine tafarkin Abdul Muttalib, to ba zai iya yin wannan ba. Wa illa ai Abu Talib yana faɗa, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Na san cewa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shine mafi alherin addinan talikai baki ɗaya. Kuma yana ta rantsuwa cewa ba zai sallama shi ba, yana yabansa, yana yabansa, yana sifanta shi kamar yadda muka karanta a cikin Bukhari, ay wa abyadha yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili. Kaga ya sifanta shi da hasken fuska wanda ake neman shayarwar ruwa da alfarmarsa, thimalul yatama kariya, garkuwa ga wato marayu, kuma kariya ga zawarawa waɗanda mazajensu suka mutu. To kaga duk wannan yabo ne yake taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah madaukakin sarki yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid, yana aikata abin da ya so, ya hukunci da abin da ya nufi. Mu a matsayin mu na bayi sai dai mu sallama ma Allah jalla wa ala. Kuma abin da yake baka da ilimi a kansa, ka bar kutsawa cikinsa, ka kame, tunda wannan ba a sa shi a cikin shika-shikan imani ba. Na'am. Na'am.
Babul jaridi ala al-qabr.
Babul jaridi, jaridi ko jaridati?
Jaridi. Jaridi ala al-qabr.
To a nushar Ibn Hajar al-jarida. Aljarid jinsi ne, aljarida guda ɗaya. Babun wato a tankar dabino sanya ta a jikin kabari. Ai tankar dabino ita ce tankar ganyen, ita ce tankar aiko? Saboda tunda duk a cikin ganyaye ai a cikin bishiyoyi masu ganye ai ba kamar ganyen dabino saboda tsawonsa. Na'am. To sanya shi alal qabri akan kabari. Na'am.
Wa awsa Buraidatul Aslami an yuj'ala fi qabrihi jaridan.
Jaridani ko jaridatani?
Na'am, jaridan.
Jaridan. To a nuskar Ibn Hajar duk jaridatani yake.
Na'am.
Da jarida. Wato Buraidah bin al-Husayb, Buraidah al-Aslami yayi wasiya a sanya wato ganye guda biyu na dabino akan kabarinsa, tankar dabino guda biyu akan kaba, wato a fi qabrihi, wannan zahiri a cikin kabarinsa, amma huruful jar tanub ba yana nufin cewa a cikin kabarin ba, akan kabarin ne, saboda shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma ba a sa shi a cikin kabarin ba kamar yadda zahirin wannan riwayar take nunawa. Buraidatul Aslami, Buraidatul ibn al-Husayb al-Aslami daga kabilan Aslam. Shi abin mamaki wato musuluncinsa ya musulunta a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hijira. A hanya ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi hijira, a nan ya musulunta. A nan ya musulunta, amma bai tafi Madina ba, bai halarci yaƙin Badar da yaƙin Uhud ba. Farkon yaƙin sa Ghazwatul Khandaq. Ya iso Madina kafin Khandaq. Waɗansu ma sun ce na'am, yaƙin Khandaq da Khaibar su ya samu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin Sayyidina Umar ya tafi Basra, a can ya zauna. Daga can lokacin Sayyidina Uthman ya tura shi Khurasan, ya rayu a Marw, garin Marw wanda yanzu tana cikin Turkmenistan. Na'am.
Da kace Madibo?
Wai wane mutum?
Eh, Turkmenistan kenan. Wayannan garuruwan da musulunci ya yaɗu a ciki, wanda ake ce ma wajen gabaki ɗaya Khurasan. To a can ya rayu, to da zai rasu shine ya wasiya a sanya masa wannan. Na'am.
نعم. ورأى ابن عمر رضي الله عنهما فسطاطا على قبر عبد الرحمن.
Abdullahi bin Umar ya ga wata rumfa wadda aka yi da gashin raƙumi ala qabri Abdurrahman, an ɗora an rufe kabarin Abdurrahman, Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq dan uwan na Aisha radiyallahu anha. Ya je yaƙin Yamama, ya kashe manya-manyan mushrikai a lokacin yaƙin Yamama. Na'am.
فقال أنزعه يا فلان يا غلام.
Sai ya ce, Cire wannan rumfa ya kai wannan yaro.
فإنما يضله عمله.
Aikinsa ne zai lulluɓe shi, wato ba rumfa ba.
نعم.
Wannan inkari ne daga Abdurrahman, daga Abdullahi bin Umar, a sanya wani abu a kabari da zumma cewar zai amfani mutumin.
نعم.
To shi kuma na Buraida ya sanya yana ganin wannan abin zai amfani shi.
نعم.
To saboda haka Imam Bukhari ya kawo don ya nuna cewar shi abin da Abdurrahman, abin da Buraida ibn al-Husayb yayi koyi da hadisin da zai ambata ne, hadisin Abdullahi ibn Abbas. Amma shi abin da Abdullahi Ibn Umar yayi, wato don ya nuna cewar wannan abin da za, duk abin da zaka, wani abu da zaka dora a kabari, idan ya saba ma aikin mutum, wannan ba zai amfani shi ba. Shi abin da Abdullahi Ibn Umar yayi ya nuna kenan da wannan aikin da ya gani, da kuma nuna kan cewar ɗora abu akan kabari, wato idan dai an ɗora shi ne da manufa ingantacciya, to babu laifi, kamar yadda shi Buraida ibn al-Husayb yayi. Amma Abdullahi Ibn Umar da ya ce a cire wannan rumfar domin ɗorawar an rataya ta da abin da yake saɓanin abin da yake shine na haƙiƙa, cewa wannan abin zai amfani wanda yake cikin kabarin, domin a kabari a rana tana dukansa, dukan ranar da kabarin take yi, wannan zai cutar da wanda yake cikin kabarin idan aikinsa salihi ne, ba zai cutar da shi ba, za ta cutar da shi ba. Saboda haka me ma'anar sanya masa rumfa? Kuma wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana na ai gini akan kabari. Ai gini akan kabari. Saboda ginin bayan ba zai amfani wanda yake cikin kabarin ba, kuma zari'a ne, hanya ce da za ta kai ya zuwa ga shirka. Sai a rinka itikadi akan wanda yake cikin kabarin, har mutane su rinka zuwa suna gabatar da bukatunsu zuwa gare shi, kamar yadda muke gani ake yi a wurare da ake masu bautar kabari suke yi, duk da su zuwa sa cewa suna bautar kabari, su suna cewa a wato a inna wato suna yi ne, wato suna neman kusanci ne domin wato su samu Su samu karɓuwa wajen Allah.
شفاعة.
Wa sukan ce wato idan ka je kabarin waliyi, ka je ka buga, wato in ka je ka gabatar masa da bukatunka, to ka haɗa shi da aiki, domin tun kafin ka taho gida zai tashi yayi tayi yayi tayi sai an biya maka buƙatar. Haka suke cewa. Kaga wannan duk yana daga cikin abin da ya saba ma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da nusus waɗanda suke sanannu. Na'am.
وقال خارجة بن زيد.
Kharijatu bin Zaid, Kharijatu bin Zaid ibn Thabit, dan Zaid ibn Thabit, ɗaya daga cikin, shine kuma fitacce cikin ƴaƴansa, duk shi yafi su falala. Yana daga cikin alfuqaha us-sab'a, manyan malaman nan guda bakwai na Madina wanda ake ɗaukan fatawa da ilimin fiqhu daga wajensu bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne malaman malaman Imam Malik. Imam Malik bai riske su ba, Amma malaman Imam Malik irin su Ibn Shihab az-Zuhri, irin su Rabi'a, irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, dukkaninsu almajiran waɗannan. Kharijatu bin Zaid. Na'am.
رأيتني ونحن شبان في زمن عثمان.
Na ganni Wato na ganni, wannan suna amfani da wannan magana don su nuna kan cewa wato zaka ganni. Ai wato na ganni wa nahnu shubban, alhali muna yan samari.
في زمن عثمان رضي الله عنه.
A zamanin Uthman radiyallahu anhu, Uthman bin Affan amirul mu'minin.
نعم. وإن أشدنا وثبة الذي يثب قبر عثمان بن مطعون.
Wato wanda ya fi mu wato taki wato taki wanda yake mai tsanani shine wanda yake tsallake kabarin Uthman bin Maz'un.
حتى يجاوزه.
Har ya tsallake shi. Wato in ya zo kabarin Uthman bin Maz'un shine ya tsallake shi. Kaga dai yanda tsawon kabari, yanda tsawon wato tsawon Uthman bin, wato tsawon mutum ka tsallake kabarinsa a tsaye ba a gicciye ba, ka tsallake shi daga nan zuwa nan. To wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi wato ƙarfi da kuzari shine wanda yake zai tsallake kabar.
نعم. وقال عثمان بن حكيم.
Usman bin Hakim ya ce
أخذ بيدي جارية أخذ بيدي خارجة.
Kharija. Ya ce Kharija ya kama hannuna. Ya zaunar da ni akan wani kabari.
فأجلسني على قبر. وأخبرني عن عمه يزيد بن ثابت.
Ya bani labari daga baffansa Yazid ibn Thabit, dan uwan Zaid bin Thabit kenan.
قال: إنما كره ذلك لمن أحدث عليه.
Ya ce Ai abin da yasa aka ƙi haka ga wanda yake tsuguno don ya biyan buƙata akan kabari.
نعم. وقال نافع: كان ابن عمر رضي الله عنهما
Nafi'u ya ce Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya kasance
يجلس على القبور.
yana zama akan kabari. Wato wannan ya haɗa abubuwa guda biyu: sanya wato a ganyen dabino akan kabari da kuma zama akan kabari ko ɗora wani abu a kansa. To shi ya kawo wa'annan athar ɗin don ya nuna cewar wato babu komai akan zama a kabari a wajen waɗansu daga cikin magabata. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa zama akan kabari bai halatta ba, saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a hadisin Abu Marthadul Ghanawi, la tajlisu ala alqubur wa la tusallu ilaiha, a cikin Sahih Muslim. Kada ku zauna akan kaburbura kuma kada ku yi sallah kuna kallon su. To sai Imam Malik shi ya saba, ya ce babu laifi ka zauna akan kabari. Abinda aka hana ka zauna akan kabari ka yi bayan gida ko ka yi bawali, amma dan ka zauna a kansa babu komai. Ya ce ya dogara da abin da Zaid ibn Thabit ya ruwaito, cewar wanda Imam Tahawi ya ruwaito shi, ya kawo shi a cikin sharh Ma'ani al-Athar, cewa innama naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil julusi ala al-qubur li hadathi gha'itin aw bawl. Abinda kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana na zama akan kabari domin bayan gida ne ko bawali. To wannan magana ta Zaid ibn Thabit ita ce Imam Malik ya riko da ita, da shi da Abu Hanifa suka ce babu laifi mutum ya zauna a kabari. To amma waɗansu riwayoyi sun saba musu, sun fassara wannan julus ɗin, don wannan ai fassara ne suka yi ma zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To akwai hadisai da suka zo da suka nuna a bayyane cewa abin da ake nufi da hani na zama, zama na haƙiƙa. Daga ciki akwai hadisin Amr ibn Hazm al-Ansari, la taq'udu ala al-qubur, kada ku tsuguna akan kaburbura. Da kuma a wata riwaya, ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana muttaki'un ala qabr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganni ina kishingida akan kabari. Faqal la tu'di sahib al-qabr, kada ka cutar da ma'abucin wannan kabari. Wa isnaduhu sahih kamar inda Ibn Hajar ya ce. To wannan ya nuna cewar ba a son zama akan kabari saboda ko ba dan alga'id ko albaul ba. Umuman mutum ya zauna akan kabari, a wannan hannun da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fi inganci shine ka ɗauke shi a zahirinsa, kamar yadda jumhurin malamai suka tafi zuwa gare shi.
To sai kuma ya ambaci hadisin Abdullahi ibn Abbas akan fa'idar sai abin da ya kulla babin a kansa, shine sanya ganye akan kabari. Na'am.
قال حدثنا يحيى.
Yahaya, an ce wannan waɗansu sun ce Yahaya ibn Yahya al-Naisaburi ne, amma kuma Ibn Hajar bai faɗi wani Yahaya ba ne, amma Sibt ibn al-Ajami ya ce Yahya ibn Musa. Na'am.
قال حدثنا أبو معاوية.
Yahya ibn Musa, eh shine. Na'am.
قال حدثنا أبو معاوية.
Yahya Abu Muawiya shine Ad-Darir Muhammad ibn Khazim.
عن الأعمش.
Daga Al-Amash Sulaiman ibn Mihran.
عن مجاهد.
Daga Mujahid ibn Jabr.
عن طاووس.
Daga Tawus ibn Kaisan.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنه مر بقبرين.
Cewa ya wuce da waɗansu kaburbura guda biyu da ake musu azaba.
يعذبان. فقال: إنهما ليعذبان.
Sai ya ce: Haƙiƙa ane musu azaba.
وما يعذبان في كبير.
Ba a yi musu azaba akan wani abu babba.
أما أحدهما فكان لا يستتر من البول.
Amma kun ga ɗayansu ya kasance baya suturce kansa daga bawali.
وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة.
Amma ɗayan kuwa ya kasance yana yaɗa annamimanci.
ثم أخذ جريدة رطبة.
Sannan ya ɗauki yankin ganyen dabino Rataba wadda take ɗanya.
رطبة. فشقها بنصفين.
Sai ya tsaga ta wato a rabi rabi guda biyu.
نعم. ثم غرز في كل قبر واحدة.
Sannan ya dasa a kowane kabari ya cusa guda ɗaya.
فقالوا: يا رسول الله،
Sai suka ce: Ya Rasulallah, me yasa ka aikata wannan?
لم صنعت هذا؟ فقال: لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا.
Sai ya ce: Ina ƙauna za a sauƙaƙa musu wato azabar da ake musu matsawar ba su bushe ba. To wannan kun ga shine asalin abin da Buraida ya yi. To malamai sun kasu kashi biyu. Shin wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abin ba shi da alaƙa da wani abu da shi ganyen dabinan, bal alaƙarsa da shafa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, cewa ya yi musu shafa'a, ya roƙa musu Allah a yi musu sauƙi har zuwa lokacin da ganyen dabinan nan zai bushe. To kun ga a bisa wannan sai ya zamanto wannan ya keɓanta da su waɗannan ne kawai, tunda su ne ya musu ceton. Waɗansu kuma suka ɗauke shi ala ta'amim, cewa wannan abu ne idan aka yi an yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to sai ya zamanto cewar ana ƙaunar wannan tahfifin da suka samu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, duk wanda aka yi masa haka shi ma zai samu, ko da ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, wato babu khususiya. To akan haka kuma aka ɗauki aikin Buraida ibn al-Husayb. Akan haka aka ɗauki aikin Buraida ibn al-Husayb. Abin da yake rinjayar da khususiya shine ba a ruwaito wannan a waɗansu ba da wannan abin ya same su. Bai zama to al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam walal khulafa'ur rashidin da sauran sahabbai saɓanin shi Buraida suna yin wannan idan an mutu su sa wato a ganyen dabino akan kabari. To saboda haka yake ƙarfafa batun hususiya. Da a ce wannan aikin ya ci gaba, an samu wani ma da aka yi musu haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu haka a kabari, to wannan sai ya ƙarfafa cewar wannan abu ne abun koyi. Amma yanzu kaga mutane suna koyi da wannan, sai su yanka a ganyen darbejiya sai su dasa a kan kabari da fatan cewar za a samu wannan. To shi kuwa darbejiya ba kamar dabino ba ne. Shi dabino yana daɗewa bai bushe ba. Yana daɗewa bai bushe ba. Kuma an ce ma hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanki ganyen dabinon kenan, saboda yana daɗewa bai bushe ba. Saboda haka akwai tsawon fatara na samun wannan a sauƙin da ake fata za a samu daga wannan.
Wasu ma bishiya suke da sa
Waɗansu ma sai su dasa bishiya, har suna cewa dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan saboda tasbihin da ganyen dabinon yake shine zai zamanto dalilin sauƙi. To amma wannan magana ce wacce take ba ta da hujja, domin kamar yadda za ka ɗauka kan cewa tasbihin ne zai sa Wani kuma zai ɗauka kan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa na ceton da ya yi la'allahu, wanda kalmar raja'i ce, ina ƙauna za a yi musu sauƙi matsawar ba su bushe ba, sai ya zamanto ceto ne ya yi musu, shafa'a ce ya yi musu. To kuma ka ce ka dangana wannan ya zuwa ga shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka dangana shi ya zuwa ga cewar tasbihin da ganyen dabinan yake ne, domin inda haka ne to da an samu duk binniya da aka yi, duk kabari da aka binne a Madina za a samu ana sanya masa wannan. Amma kasancewar ba a yi haka ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan hususiya ne. Duk da yake asali a cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine hususiya ba, amma idan aka tattara dalilai sukan ƙarfafa hususiya kamar a nan wajen. Duk da yake za a iya ɗauka kan cewar in aka samu fahimtar Buraida, tunda babu wanda ya masa inkari a cikin sahabbai, sai a ɗauka kan cewa wannan ra'ayi ne wanda babu wanda daga cikin sahabbai ya masa inkari. Kuma ya zuwa kawowar Imam Bukhari da yayi kamar ya nuna kan cewa shi ma ya yarda ya kafa hujja da wannan. Amma duk wannan gaskiya magana ce wacce take marjuhiya, mafi rinjaye shine kan cewa wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akramakallah.
Abin da yake ƙarfafa
Akramakallahu.
Na'am.
Hakan zai nuna cewa lallai kai mutum ya samu yaƙinin cewa to shi na cikin kabarin azaba ake masa.
Wai shi wanda
Wanda ya sa ganyen.
Mutum ya tsinki ya sa. Zai nuna cewa to ka san cewa to shi lallai na cikin kabarin azaba ake masa.
Ai shiga ai abin nan yanzu ba za ka ce Allahumma ajirni minan nar ba, Allahumma ajirni min azabil qabr ba.
A'a.
Ka san cewa za a yi maka azabar kabari.
A shi wanda idan aka yi mutuwa kai ka zo ka ɗauki ganye ka dasa, to kamar fa ka ce shi fa ana masa azaba.
A'a, ka ce ni Allah ya masa sauƙi in ma azabar za ta zo ga wanda suka yi kenan. Shafa'a ce ai, ba cewa kake ai tabbas ane masa azaba ba, saboda haka ai masa sauƙi. Cewa kake kana fata wannan zai ga wajen wanda suka faɗa kenan, ana fatan cewa zai samu sauƙi da wannan abin da aka yi. Kowa kuma ai duk a halin da mutum ya shiga cikin kabari ai dole yana neman sauƙi, dole yana neman sauƙi. Domin an ce da mutum zai taso tun da aka haife shi ya sa kansa a ƙasa yana sujada, idan aka sa shi a cikin kabari in ya ga tashin hankalin kabari sai ya ce ina ma, ina ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan da na sanin kansa ai azaba ce.
Inna lillahi wa inna
To ba a neman sauƙi daga wannan? Na'am, mu karasa.
Haka hadisin ai ba a sharhi a kansa, ba a sharhi ba.
Wannan hadisin Ibn Abbas ai ya gabata, mun yi shi a cikin kitabut tahara. Mun yi shi a cikin kitabut tahara wannan hadisin Ibn Abbas cewa waɗannan abubuwa guda biyu su ne manya-manyan sabubban azabar kabari. Rashin sutura daga bawali shine ka je kai fitsari waje da zai rinka tartsatsa a wajenka ba ko kula ka wanke ba, ko kuma kai fitsari ba kai tsarki ba kawai ka mai da rigarka ka sa kamar yadda kafirai suke yi. Shi yasa wato musulmi sai ka ga sun saba ko airport inda ba a sanya buta sai sun samu wata, kana zuwa inda ake kula sai ga an ɗauko a miƙa maka ruwa, a miƙa maka ruwa. An san musulmi da sutura daga bawali, wanda ba musulmi ba su ba su damu ba. To sababi na farko kenan. Sababi na biyu, annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauki maganar ƙarya da wani bai faɗa ba ka ce ya faɗa don ka kawo saɓani tsakanin mutane. Wannan shine annamima, wanda ita ce take yanke imani. To shi ma wannan sababi ne, dalili ne na azabar kabari. Kuma wannan hadisin ya nuna cewa tabbas akwai azaba a cikin kabari. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azabar kabari, dan har yana cewa da ba dan kada ku ki binne mamatanku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku azabar kabari. Wato kenan da Allah zai jiyar da mu azabar kabari sai mu gwammace in mutum ya mutu kawai mu ƙyale shi haka. To wannan yana daga cikin abin da yake shi yasa daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na lizimtar addu'ar neman tsari daga azabar kabari sau 5 a rana alal aqal a sallolin farilla, ku kula da shi.
Saboda azabar kabari gaskiya ce, kuma mu kula da abinda yake shine sababinta, shine wato rashin kula da tsarkake kai wajen bawali. Kuma a koya ma yara tun suna ƙanana, a koya ma yara su rinka tsarki, a koya ma yara su rinka gudun bawali yana taɓa jikinsu, su rinka gudun cewar da bawali a jikinsu. Sannan kuma a guji annamimanci. Shikenan, ba za mu samu karanta hadisi, lokacin ya tafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.